To, a baba, za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma inda kake zaune.
Sunana Balan Barga.
Na'am. Barga ƙaramar hukuma ko abin a ina kuma?
Ƙaramar hukuma Tambuwal Local Government.
A wace jiha?
Sokoto State.
Na'am. To akwai wani inkiya da ake ma haka na suna? Wane inkiya ake ma?
To inkiya wanda aka yi min dai Balan Barga, ainihin ta na harkar tauri zuwa Garba ɗan wasa.
Na'am.
Zamfara State.
To a baba, yanzu a samu shekaru kamar nawa da haihuwa yanzu?
To ana tsammanin a samu 75.
Alhamdulillah. To a baba, wannan ita harka ta sana'ar farauta, gadarta aka yi ne ko yanayi na gwagwarmayar rayuwa ne?
Farauta da tauri duk gadon su ne.
Na'am.
Ita dai farauta tun ina yi ta da uwaye da yannai.
Na'am.
Har ya zan yanzu da babu kingi. Kingin abokan farauta ta ba su da yawa.
Na'am.
Tun yayin su ɗan Kujan suna zuwa wurin farauta. Su Bala Dangulla suna zuwa wurin farauta garin mu Barga.
Na'am.
To mu yaƙi ainihin da gado ne mun kai.
Kamar yaya?
To gado wanda mun kai duk wanda barji ya buwaya.
Na'am.
Ya zo Barga yana ganin wanda ya zarafi ne.
Na'am.
Kuma uwayenmu in an ka zo wurin farauta sun ka ga zaki suna cewa gyadu na ko ma za a yi gyadu.
Kamar yaya koma yayi?
Kamar zaki wanda ka cin mutum.
Eh.
In an ka roƙe shi cikin daji.
Na'am.
To kakanninmu na cewa gyadu na, gyadu zai koma.
Zai koma daji.
Awo.
Na'am. To a baba, misali ita farauta ta kasu kashi-kashi, kuma ka yi magana cewa gadar ta kai. Wace farautar ka gada tun daga ta rabu kashi-kashi, wane ɓangare kai ka taso a cikinta?
To farauta ai mu da muka sani farauta guda ta kashe namun daji.
Na'am.
Ko wani irin nama an kai kankan kan da shi kashe shi akai.
To da me ake kashe shi, da bindiga ko da kibiya ko da?
To wannan lokaci ana yi da kibiya, ana yi da karnai.
Na'am.
Ba san ainihin bindiga ba sannan.
Na'am. To kare.
Bindiga da baya an ka same ta.
Na'am. To fita farauta da kare, baba, waɗanne irin namun daji a lokacin kuke farauta?
Ga sannan ana samun gada, ana samun barewa, ana samun bitsiya, ana samun zabo, ana samun zomo, ana samun hakara, ana samun maru, ana samun kurege.
Na'am.
Suna a gashi ga daji sannan. Kuma akwai nama wanda aka ce ma ƙashi.
Na'am.
Duk mun yayan kashi ne.
Na'am. To a baba, ita rayuwa komai sai an nuna mutum. Lokacin da ka taso tun daga ƙarami ka yi maganar ka gaji farauta daga gida. Wa ya koya ma ita farautar?
Manu magaji na.
Na'am.
Shi ya koya min farauta.
Shi yaya kuke da shi?
Uwanmu guda ubanmu guda da shi.
Ok, yayanka ne kenan.
Awo.
To bayan shi Manu zai zama shine uban gidanka na farko kenan za a ce?
Wa na na ce ma uwanmu guda ubanmu guda da shi.
Na'am. To bayan wannan ka yi wasu iyayen gidan ne waɗanda ka yi wa biyayya ka samu wasu sirrikan a gurinsu?
Ban yi ba. Ko ta wuri gare na gade.
Na'am.
Suna ɗaya ni shi ko maganin ƙarhe ne ban yi ba.
Na'am. To a yanayi na abokan mu'amala fa waɗanda aka taso aka yi gwagwarmaya tare haka daga yayye kamar yadda ka faɗi wannan yayan naka zuwa wasu abokai zuwa ƙanne waɗanda aka yi mu'amala aka ji daɗin mu'amala, su waye za ka iya tunawa yanzu?
To abin waɗannan mutane ai ko iyaka ba su da.
Shahararrun mutane dai waɗanda ka san wataƙila ko suna gaba da kai ko kuma a wancan lokacin ko wasu wanda suke biye da ku.
To ga wannan lokaci dai su Bala Dangulla, su Isa na Bube, su Musa Karma na Gumi,
Na'am.
su Ɗan Tarago, su Tarago, su Gida Badanni, su Juna Bala'i,
Na'am. Na'am.
nan in an kai Sakkwato, Mamman Kwarta, Su Girga, kai mutane fa yawa dai gare su.
To ai daga garinku nan wataƙila daga unguwa zuwa gari zuwa jihar ku a kuma sauran jihohi bayan yanayi.
In an ka taso nan Umbutu.
Na'am.
To su Musa, su Labba Sarkin Yaƙi, su Nazuru.
Na'am.
Duk ga su nan. In an ka taho nan Kebbi muna da kuma mutane nan.
Eh. Kamar su wa da misalai muke so mu ji na mutanen da aka taso ake gwagwarmaya tare da su.
To mutane nan Kebbi kam suna da yawa.
Na'am. Misali ai da muke so mu ɗan ji shahararrun waɗanda kuka yi mu'amala da su tun daga wancan lokacin, wataƙila wasu ma tuni sun rasu, wasu kuma wataƙila akwai ragowar wanda ake tare da su, muke son ɗan ji misalai.
To waɗanda mun ka yi zama da sunan Gumi, su Abaza, uban Abaza wanda annan.
Na'am.
Muna baya gare su.
Na'am.
Su Isa muna baya gare su.
Na'am.
Sannan mun hako sun Audu Nono Daɗi, su abokanmu.
Na'am. To baba, a cikin manya haka waɗanda lokacin da kuka taso kuka fara farauta, kuka fara gano yadda farauta take, akwai wasu wataƙila manya waɗanda kuka ci karo da su waɗanda su ne manya a wancan lokacin, su wa za ka iya tunawa?
To nan an kayo Girkau, ɗan Gumi, kama ɗan Mai Tanda, Mai Garmaho, ɗan Tumba.
Na'am. Na'am.
In an ka wuce Jabga, Barga, na Jabga, Karma. In an ka yi Gairi, ɗan Baƙi Kisko, su ɗan Mai Tanda, su ɗan Duka.
Na'am.
Kai mutanen da yawa gare su, wasu ban ko iya faɗin su.
To
In an ka taso an ka yo Gilange, to su mai kai An waje ma abin yawa
Abin da yawa. Abin da yawa kowa ba. To a misali in ka baro Sokoto, yanayin tafiya ya sa an fara fita.
Nan Sokoto na yi zama nan Sokoto kuma muna kiɗi da Garba ɗan Wasa.
Wani irin kiɗi?
Mamman Kwarta na tauri, yana kiɗin tauri.
Na'am. Da wace ganga kuke kiɗi a wancan lokacin?
Sannan da kurya aka yi.
Na'am.
Da kalangu, ba sanan yanzu waɗannan abubuwa da aka yi ba.
To tun da kai maganar kiɗi baba, akan ce kurya gangan mutuwa, me yasa ake mata wannan abun ɗin gangar mutuwa?
To nan tana haɗa ana kiɗe-kiɗe, wasu 'yan tauri suna kashe 'yan uwansu.
Me yasa suke kashe 'yan uwansu baba?
To suna ba da bashin sara, wani an ka sare magani ne bai kai cikakke ba sai a wasa shi.
Na'am.
Sai a halaka shi.
Na'am. Shi yasa ake ce mata kurya gangar mutuwa kenan. To a baba, akan ce komi nisan gari akwai wani gabansa. Lokacin da kuka taso duniya ta hau kanku ko ta aure ku baba, wataƙila yanayi na rayuwa zai iya sawa ku ci karo da wani tsohon ko wani shahararren mafaraucin wanda kuke kallon lalle kam wannan ya san sirrika sosai. Wa za ka iya tunawa a wancan lokacin wanda kake kallon cewa kun yi mu'amala da shi ƙwarai da gaske, kuma ka san cewa a harkar nan ta dawa lallai kam?
To mutanen namu suna da yawa.
Na'am.
Nan ne Rumu Swali, Alhaji Swali na Baragai.
A me ya shahara shi a farauta?
To muna tauri da shi wannan.
Na'am.
In mun ka bar nan Baga Sakka, ɗan sarki na Baga Sakka.
Na'am. Shi ɗan sarki a ganin ka a me ya shahara a wannan lokacin kake kallon ya abin nan?
To ɗan tauri ya kai kowa.
Na'am.
Dan shi ƙundun mota ya taɓa ƙalle shi.
Kundin mota ma?
Awo, ya taɓa ƙalle shi. In an ka tausa na an ka dibi su gwandunan, su Balla 'ya'ya, su Sani Kwangi, duk abokan taurin mu na. Kani da na ɗauko ina yawon tauri ni duk inda an ji labarin tauri na ta ni ɗaya ka zuwa, ban zuwa tare da kowa. Ina da mahasada da yawa har bisa yanzu.
Dama rayuwa
Sannan da ni boro kai dan ni ban yi kunnen doki da kowa ba. Da ni sa gaba na sa gaban na.
Na'am. A yanayi na tafiye-tafiye baba, zai zama wataƙila ka shiga wasu jihohin ko a nan maƙwabtanmu ka shiga Nijar ko wasu gurare ka yi mu'amala da wasu ta wannan sana'ar ta dawa.
To ɗan ɗa ni farauta babu inda ban yi ta ba, har cikin Nijar na yi ta.
Na'am.
Har cikin Yamai na yi farauta.
Na'am.
Na yi Bauchi, na yi yamma, babu inda ban je gwalma ba. Wani gari yanzu ko waɗi ne ban iya yi.
To a Nijar wace irin farauta aka yi wa baba?
Wagga wadda mun kai nan Hausa haka suka yanta, amma su ba su riƙa kare.
A can aka To su da me suke farauta?
Iyakar su gwalma, in an ga kare ɗaya, in an ga abin daji ɗaya nuna ma kare ɗaya.
Na'am.
Ba a sa kare mazagi.
To. To a Nijar da ka shiga baba, daga lokacin da ka fara shiga Nijar zuwa yau, wane shahararren mafarauci za ka iya tunawa wanda kuka yi mu'amala da shi wanda lallai kan mu'amalar taku da shi ta burge ka?
To duk kingin mutanen ni zama da su Nijar bayan Amadu ba gurbi ba ga kingi duk sun gangara.
Na'am. A dama ko wanda ya rasu misali a wanda kuka yi mu'amala dai wanda ka san cewa lallai kam wannan ya cika shahararren mafarauci, wa za ka iya tunawa?
To ko yanzu akwai kingin wani yaro da aka ce ma Shodi Gaye.
Na'am.
To duk muna farauta da su.
Yana cikin shahararrun mafarauta baba da za ka ba da labari cewa wannan ya shahara.
Ɗan da mutanen da mun kai yaƙi da su yanzu ban iya kawo su. Sadda ni yaƙin nan sannan to babu ruwa da in gane sunan mutum.
Gaskiya ne. Na'am.
Ga sannan gaskiya Allah to ban da hankali sosai sannan.
Mm.
Amma na sai in ce dai in kawo sunan mutum, in kawo sunan mutum sannan.
Na'am. To baba, a abokai na mu'amala yanzu wa ya rage a wanda suke sa'o'inka haka yanzu a kurkusa haka?
To Alhaji Sale ne na bara gaishe na nan.
Na'am.
Sannan ina da yaro baya garan da aka ce ma Nasiru.
Shi Alhaji Sale a ina yake zaune misali?
Romo.
Ok, a Sokoton shi ma yake?
Awo.
To alhamdulillah. To a baba mu dawo.
Ina da yaro Haruna Dawa Kyaɓe.
Na'am.
Ina da yaro ɗan buga ƙoroso.
Na'am.
Ina da abokin tauri ɗan Tarago Lema.
Shi wannan sa'a ne haka na haihuwa?
Awo.
Shi ya sunansa ka ce?
Shi ya sauran wanda muka yawon tauri da shi sadda Garba ɗan wasa na kiɗi.
A ina yake shi yanzu?
Cikin garin Lema, Zamfara.
Na'am. Na'am.
Awo. To ga tauri da waya ban da amini iri ne.
Na'am. A yanzu haka?
Tun muna hauka habbusa yanzu.
Na'am.
Babu mai iya gane sirrin mu da ni da shi.
Na'am. To a baba, yanayi na ita wannan sana'ar akan ce ba a shiga dawa don ƙarya. Kafin mutum ya shahara dole sai ya bi matakai iri-iri.
To ɗan da farauta dai ta ɗan hankiki.
Na'am.
Tun ina yi ni ɗaya har yanzu ina da yaro wanda aka ce ma Haruna Dawa Kyaɓe.
Mm.
Nika yanta.
Na'am.
Habbusa yanzu ban bari ba.
Farauta.
Awo. Ita farauta in mun tafi in dai farauta ta.
Mm.
To wanda an mahauci ko wani iri na wanda an ƙwarai yana ganin mu da ni da yaran nan.
Na'am.
Dan na ga damar ko ni ko shi wani mai rantsuwa ya ce gobe yana kama kama ya kai.
Kafin a fitan ma kenan.
Cikin daji mai rantsuwa mu ce muna kama kama muka yi. Mutane muna da su abokan gaba da yawa habbusa yanzu.
Ikon Allah. Mm.
Sannan ni jihar Sokoto da waya a samu ɗan taurin da adda mahasada iri na, amma ni ban ganin kowa gare na.
Na'am. To baba, me ya ja ma wannan mutane da yawa suke kallon cewa dama ko ɗaukakar da Allah ya ma bai kamata ba?
Ɗaukaka ta wadda Allah ya yi min shi na mutane a gani na ko wasu tauri an kai yanzu ko ina ba nan jihar ku ba, nan Kano, amma dai can jihar Sokoto da inda an kai taurin litta ana cani ni ƙulli mutane.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Kuma ni ran da nake zama na duniya ban taɓa ƙullin kowa ba.
Na'am.
Kowa ni wa shiri ya bani ga Allah, amma wanda ya azamin kaya na bashi ga Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To baba, me kake kallo misali wanda ya zama silar da mutane haka wasu a gefe wanda ba su fuskance ka ba suka ƙullace ka suke ganin bai kamata ka zama haka ba?
A ɗan da ina naka yi kiran su zama na duniya. In zani sannan ban ko da abokin gami ba ni da abokin gami ba mu tangan da kowa.
Na'am.
Nau tashi da na goro ɓarawo duk wanda ya buwa ni zo kamu ni ɗaya ka zuwa ban zuwa tare da kowa. Tun zamanin da wuriya in sun ka kama shanun mutum in shina baƙi su mai sai fari.
Na'am.
In sun ka yi gabas sai ne ya koma yamma.
To. Eh. Sawun ya nuna yamma yake yi.
A ya dawo yamma.
Amma a haka kake bin sawun kuma kai?
Kuma in ta in bi su in kamo su in to da su a taho ana kallo. Kuma in zane na kama mutum in ya buwa ya ban taɓa zuwa da ko alkajiya ba, daga ni sai bulala nika zuwa.
Da wani ba? Na'am. Kuma a bi sawunsu a kamo su a hakan.
A dawo da su a yi ta mamaki. In su ya taho ya ɗora shigan motoci da masu duka ana zuwa ana mamaki. Wanda an kai an ka kama su.
To
Wanda ni kama su aka mamaki.
Manyan ɓarayi a baya wanda su ma da shirinsu suke yi su zo su yi sata a gari su ɓata, kamar yadda kake magana, suna amfani da sirrika.
Awo, su nika magana. Awo.
To amma duk da haka idan sun nuna gabas suka yi, kai kuma yamman za ka yi ka same su.
Allah ka bani iko wa in gane inda sun ka in kamo su.
Na'am. To misali ka yi maganar cewa in sun ɗebi fararen shanu sukan yi amfani da sirrika su mai da su baƙaƙe.
To sabbe ne dai ina ganin waɗannan mutane ga wannan lokaci in suka kama awaki ko tumaki, in ka ci musu bisa hanya kana ganin mutane sun koma kannai.
Na'am.
Su ko su koma da kara'a.
Subhanallah. Subhanallah.
Amma ni duk na kama su ran Talata ran Laraba an ka zo garinmu ana kallon wanda an kai an kama su, abin ya ba mutane mamaki.
Akwai ranakun da kake amfani da su ne idan za ka yi irin wannan bin sawun, ko kuma akwai wani abu da kake yi?
To hukunci yana na Allah, ka san Allah ya zarumi babu da za a yi sai a bar shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar wanda kuke da wanga zarumi da annan wanda Allah ya baku na garin gana ku bici.
Na'am.
Haka nan ni zama kuma bisa yanzu sai dai ranar bar duniya ga sannan karkarar mu ka tashi ce shi na zarumi.
Na'am. Gaskiya ne. Baba, akan ce sarki goma zamani goma. A wancan lokacin da ka taso kuna gwagwarmaya da ɓarayi waɗanda suke amfani da sirrika su ɓadda hankalin mutum ko su tafi da tunaninsa. Yanzu kuma sai zama an samu juyin zamani. Ɓarayin sukan zo da muggan makamai ne, bindigai, su zo gari su yi ta harbe-harbe. Wannan zamanin kuma gashi Allah ya kawo ka. Ya ake da irin waɗannan ɓarayi yanzu, baba?
To ɓarayi waɗanda annan na yanzu mu Allah ya ba mu asiri na bindiga.
An juyo zamanin da yanzu kenan.
A na yanzu.
Na'am, to wace irin gudunmawa ake ba al'umma ko wane irin abu ake
Muna da dubara wadda muka ce su kawo makaman yanzu su ba suwa.
da hannunsu?
Muna da maganin bindiga wanda ko in sun halbe mu ba mu jin harsashi ya faɗi ƙasa.
Na'am. Ikon Allah.
Harsashen nan tuton awaki ya yi shi nauyi.
Na'am.
Da izinin Allah.
Idan sun yi harbin ma da shi da kashin awaki duk ɗaya ne.
Awo.
Ikon Allah.
In Allah ya yarda.
To yanzu baba, misali ka yi magana cewa idan an ga ɓarayin zahiri ana ba su umarni su kawo makaman su ajiye su ajiye su kawo muku. To akwai misalai na irin waɗannan abubuwan da ya faru ko a gari kaza ko a gari kaza aka?
Wannan asiri Allah ya riga ya hore shi.
Na'am.
Awo.
Misali.
Amma sai an baka Allah ya hore ma mata ta ƙwarai.
Na'am. Na'am.
In za ka amfani ita na ta riƙe.
Na'am.
In ka gama ka ce ta baka. To war ƙasa in ta baka ɗin nan ka ce ta amsa ta amsa.
Na'am.
To in ka gama abin da za ka yi ka ce ta ba ta baka.
Na'am.
To kowa ka tai kamun mai buwaya. Allah bai bashi ikon magana.
Na'am.
Yana komawa da kasan mace haka zai komawa.
Na'am.
Amma in mutum bai da mata ƙwarai wannan magani bai gwaduwa gare.
Subhanallah. Baba, misali, misalin da muke so yanzu mu ji a yanayin yadda ɓarayin nan yanzu kowa yana da labarin yadda suka addabi wannan yankuna naku. Akwai misalai na irin ɓarayin da kuka kakkama haka a gurare daban-daban?
To daji wanda a gare mu in mun ga tashi tun da bakin jihar Sokoto.
Na'am.
To daji tsakanin Barga da Kyaɓe, ya dibi Ungushi mai ƙorhona Sabon Birni, ya tausa da ya dibi da na hayya wuri shi na cikin Bauchi shi na.
Taɓi.
To ka san dajin namu ba iyaka gare ya dawo na yayo Zamfara kuma yayo hannun wajen ku.
Na'am. Mm.
To duk dajin shi dai na gami. To ka wannan daji bai da misali.
Gaskiya ne.
Amma ana yaƙi, muna yaƙi da ɓarayi zaman da aka yi yanzu zaman da aka yi.
Ai shi yasa muke son mu samu misalai da zaka ce kun haɗu da su guri kaza, wala Allah kun karɓa makamansu, wala Allah ko an kashe su ko an yi wani abu makamancin haka dai an danƙa wa hukuma. Irin wannan misalan muke so mu ji a guraren da suka faru.
To misali tun nan da ya Kyaɓe an yi karo da su wajen amshi makaman yanzu.
Na'am. Na'am.
An ka koma ga Manjungu da su Ungushi.
Na'am.
Zaman da aka yi ta Ungushi ko shigowa ba ta yi yanzu. Sun zo aji guda amma saboda mahalban an Nana sun shirya.
Subhanallah. Mm.
To dajin nasu yanzu bai shigowa. Mutanen mai ƙurhuna an yi musu zamba cikin aminci, sun yi wa shugaban 'yan sa kai ɗin nan gayya.
Subhanallah.
An ka zo an ka shiga cikin garinsu. Da sun ka dawo da gayya sun ka bi sansu sun ka amsa mutanen sun ka kashe waɗanda sun ka iske kingi sun ka tsere.
Subhanallah.
Allah ya sauwaƙe. Baba, a yanayi na sana'a, matakai da ake bi a samu sirrika, kowace sana'a akwai sirrin da ake samu na wannan sana'ar. A harkar farauta, ga shi ɗazu muna magana an rikiɗe yanzu kun juya daga makami na kibiya yanzu an dawo na bindiga. Waɗannan sirrika da ake samu baba mataki-mataki daga kan wannan zuwa wannan daga kan wannan, wace hanya ake bi ana samun sa ne baba?
To mu hanya wadda a gare mu wadda Allah ya hore mana mu maciya magani na ƙarfe. Yawanci duk maganin bindigan nan icce na. Wasu ko suna da na aya, amma dai mu muna kuri da magani na icce ga maganin bindiga.
Na'am.
Shi Allah ya hore mana mu.
Na'am.
Wasu ko suna kuri da na aya.
Gaskiya ne. To baba, misali hanyar da ake bi a samu maganin, waɗanne hanyoyi ake bi yanzu a samu maganin? Ka ci karo da ko ka ji labarin mutum kawai ka je biya za ka yi ka karɓo maganin nan, ko kuma kai ka san yadda kake bi ka samo sirri a gurin mutane? Waɗanne hanyoyi ake bi yanzu baba ana samu ko?
To ɗan Zariya ni akai zaman da aka yi yanzu.
Na'am.
To in kana son ka samu maganin bindiga gare ni,
Na'am.
ina baka hanya ta shiga. In jihar Kebbi ka tai, in jihar Sokoto, in Zamfara, duk inda Allah ya kai ka lahiya lokaci balan barga Najeriya ni ɗaya na.
Na'am. Na'am.
Dan na har garin Makka sunana ya kai.
Gaskiya ne.
In mutum dai ya jiya ko kuma ya ganin, in kuma bai jiya ba ka zo ɗan garuruwa da na baka amsa, sai ka ce balan barga muka son a kai ni gida ne.
Na'am. Na'am.
To in ka ina raye ka tai in Allah ya yarda ga waɗannan magunguna da na faɗa ma kana samun su.
Na'am. To baba, dangane da mu koma ɓangaren farauta, akan shiga jeji iri daban-daban a yi gwagwarmaya daban-daban. Waɗanne dazuka misali baba ka shiga ta hanyar wannan farauta wanda aka samu aka yi nasara ko kuma aka ɗan samu matsaloli haka?
To ɗan da yanzu abin da ka so gare ka ɗai.
Na'am.
Ina da yaro wanda aka ce ma Haruna Dawa Kebbi.
Na'am.
To ina aza shi ka ba shi tambayoyi ya baka labarin daji daji wanda muka so tare da shi. Ka san zoman bana gama shi da karan bana.
Gaskiya ne.
Awo, kai mai waɗannan tambayoyi ya baka amsa.
Na'am. To baba, daga ƙarshe ƙarshe tunda yanayi ya abun nan, wace farauta ce misali ka taɓa fita ko a ina ne wadda ta baka sha'awa sosai ka ji daɗinta wadda a tarihin rayuwarka ba za ka?
To farauta wadda aka yi ta daji wadda duk aka fara yi mu ba mu da farauta wadda ta ba da sha'awar da ta yi ta mai dajin Birnin Kebbi Alhaji Hassan DE.
Na'am.
Ita abba ya kamata ba.
Na'am.
Mutum guda na zuwa ga farautar nan ya kama zabo 40 ɗaya rana.
Na'am.
Gada da mashi kana iya kai biyar ɗaya rana.
Na'am.
Dan Allah ya gwada mu wanda kwana 2 an ka bani ga zuwa farautar nan. Na kiri Garba ɗan wasa gidana an aza farautar nan ta Kabi da Sukumba.
Na'am. Na'am.
Ga shekarar nan ba Garba ɗan wasa doki.
Na'am.
To mafarauta sun ba mu kwana 2 da zuwa. Nan yanzu za a tashi da Kabe a yi Sukumba. To Allah ya gwada mu mutane kowa mayan mayan mafarautan nan daga mai buhu biyu sai mai buhu guda.
Na'am. Aka samu.
Kowa zai aiko wa gida sannan a shiga farauta.
Ikon Allah.
Na an kai daba Kabi.
Na'am.
To har bisa yanzu farauta wadda aka yi babu kamar ta Kabi.
Baka taɓa yin farauta wadda ka ji daɗinta?
Ban taɓa ganin irin ta ba ni.
Na'am. To akwai yanayi kuma farauta da wataƙila an shige ta, wataƙila an samu matsala ko wani abu ne na rashin daɗin zuciya wadda baka taɓa haɗuwa da farautar da ta ɗan sosa ma zuciya irin wannan ba. Wace farauta aka iya tunawa misali guda ɗaya?
To kamar ni a san sosa zuciya.
Eh, misali farauta wadda an fita kuma aka ci karo da wani abu wanda ba a ji daɗinsa ba. Ko wani matsala.
To wadda muka zuwa Bauchi, ni da yaro na Haruna Daba, wa Haruna Dawa Kebbi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba mu taɓa zuwa farauta mun ga walaƙanci ba.
Subhanallahi.
Duk wadda mun ka zo muna dawowa muna dariya.
Eh.
Don mun ga dama in mun kai farauta ko an kai mana gardama mun yi rantsuwa mu ce muna kama mu kama.
Na'am.
To kaga haka ni ban san matsalar farauta ba. Na taɓa ni in a yi man gardamar gada.
In yi rantsuwa in ce gobe ina kama, in kama ni ɗaya ga taron farauta ban da ya kama.
Ikon Allah.
A ce shi balan barga tsahi ya kai, ni ku ba tsahi na bi, roƙon Allah na. Kuma Allah ya hore man kare, sannan ga taron farauta ban ganin karan kowa. Kaji abin da dalili.
Allah ya ba mu sa'a.
To amin.
To a baba, kowace sana'a mutum ya ɗauka zai zama wataƙila akwai wata sana'a da yake yi a gefe bayan ita. Bayan sana'ar farauta, akwai wata sana'ar da ka ke yi ko ka shahara a kanta?
To lallai Allah ya hore man ƙira.
Ikon Allah.
Tun da bakin gumi har yayi ya kai da ya jiga ya koma ya faransi. Kai bakin gwargwado dai yawon da nake ni ban ga maƙirin da ka cire ma fulla ba.
Ikon Allah.
Dan ba san iyaka wadda na iya ba. Tun da bakin aska aski. Yayi goda, yayi lizaman doki. Yayi zobe na azurfa, yayi na gaci. To ya komo na azurfa. Kalme kwasa laushe babu abin da ban kira. Dan kare ina kera su. Dan kare ina kera uku wuri guda wuce su guda. Kujera ta kare ina kera ta sai an koma Argungu.
Ikon Allah.
In za ka wanke ɗiyarka.
Kujera ta ƙarfe.
Sai in ma kujera ta ƙarfe in rubuta sunanka in kai. In gwamna haka son a rubuta suna sai a rubuta.
Ikon Allah.
In an kai taro ina yin na ɗai.
A taron maƙera.
Awo, saboda gado bai fahimta ni gadon ƙira ni. Allah ya hore man yaro da aka ce ma Shabi'u yanzu. To yaro ƙarami na, amma yanzu yaro ƙasa ƙasa ya kayan ga ƙira, kayan ka samu yaro mai ƙira ta. Suwa gila duk ƙira nika bindiga.
Ikon Allah. To dama a tarihi ya nuna ai su maƙera asali dama mafarauta ne. Tunanin yadda za a sarrafa kayan da za a rinƙa yin farauta da su yasa aka fara a yin ƙira.
To ka san ƙira tana sassala. Annabi Dauda ya fara yin ƙira. In yayi ƙira ga yini. Abin da duka ci da baƙi ne su yaka amfani da su. In sai ya kaɗa ruwa. Ka ji abin da a sassalar ƙira ita. Annabi Dauda shi ya fara ƙira. To in dai maƙeri na ƙwarai na ba gudun gurmu ba son raƙumin yara ya kai ba. To yana da sana'a yi gaskiya ta Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To baba, ta fuskar sana'ar ƙira zai zama ga farauta ga ƙira kuma duka kusan an haɗu ta fuskar magani.
Ban bari ba duk waɗannan ne, ban ba harkar ƙira ba. Ban ba farauta ba.
Duka kowace ana yi.
Ban ba tauri ba. Su ban bari ba.
To a baba, ka yi magana tauri, ka yi magana farauta. Me ya bambanta tauri da farauta?
To duk gudana. Don duk abin da aka yi, har dawa. Har sarkin karma. Har sarkin tauri. Duk dai cikin farauta sun ka hita. Don wanda duk bai mazakuta ba, a za a yi suna ne ya hita.
Gaskiya ne. To baba, a yanayi na tafiye-tafiye wataƙila kun taɓa haɗuwa ko daga tasowa da ƙuruciya zuwa yanzu, wataƙila kun taɓa haɗuwa da wani wanda a yanayin mu'amala a dawa wataƙila ya gagare ka. Za ka iya tuna wani mutum ɗaya wanda kuka taɓa mu'amala da shi wanda ya gagare ka a mu'amala?
To nan da ni dai yanzu ina da yaro nan ga ya zamne. To ainihi dai da wane ni zama ya san ya san wane. Kuma duk yawon da nake tare da shi nika yi. Ni na tashi zinni boro. Ko na faɗa ma ba ka yarda tunda dai nan ƙasar ku ne taho. Ni na tashi ni ban wanda aka gaba wanda ya buwaye ne inda na ga dama an raga ma.
Allahu akbar.
Ba ka cewa kai gare ka na samu magani.
Subhanallah.
Sannan ni sadda Garba ɗan wasa na kiɗi. Ya taɓa in ya kira sirin na mota in buga shi ga damtse na ya kace.
Na'am. Taɓi.
Kuma sannan duk wage ni kuwa wallahi sannan. Mutane na gudu kowa bai tsayawa.
Inna lillahi.
In mutane ba su yi gudu dukkan wanda aka yana kacewa.
Inna lillahi.
Wani abu Allah na.
Allahu akbar.
Habbusa yanzu ban tuba ba.
Gaskiya
Ban bari ba habbusa yanzu. Ko yanzu an kai taron tauron bai ɗaya ba ina na biyu.
Na'am. To baba, misali a yanayi kowanne mai dawa za ka ga akwai makaɗinsa. Wanne ne kai fitaccen makaɗinka?
Na ce makaɗi na Garba ɗan wasa.
Na'am. Shi da me yake kiɗa?
Da kuriya da kalangai. Najeriya kowa a kiɗin tauri Garba ɗan wasa uba ne. Kowane na.
To baba, muna godiya ƙwarai da gaske. Wanne fata kake da shi Game da yanayin yadda farauta ta zama yanzu, za ga yanayin yadda yara suke kallon farauta, suna kallon ta ne a baibai saɓanin yadda kuka santa.
To da farauta Da farauta da tauri duk abin ya zan shiri ta yanzu, ba irin na dana ba.
Wane kira kake da shi? Na'am. Na'am. Me yasa ya zama shiririta, baba?
Farauta dai yanzu 'yan shaye-shayen ƙwayoyi sun barkata farauta.
Na'am. Na'am.
'Yan shaye-shayen ƙwayoyi sun barkata tauri.
Na'am.
Amma ko cikin zamanin yanzu mafarauci na ƙwarai bai ɓace.
Eh. Kamar ya?
Sannan ɗan tauri na ƙwarai bai ɓace.
Na'am. Na'am.
Mafarauci wanda an na ƙwarai ko yanzu ba a gardama gada da shi. Sannan ɗan tauri na ƙwarai ko yanzu an kai sai kana gane ɗan taurin ƙwarai na an kai sai.
Gaskiya. Na'am. Na'am. Kamar ya, baba?
Duk ƙarhe wanda aka jiki ne na lalacewa.
Subhanallah.
Ko ƙarhe ya buwaye shi ko ƙarhen na la'asar.
Subhanallah.
Abin da mun ka ɗauki tauri
Na'am.
ƙarhe ko ga jikinka ko cikin burga man kawwa naman daji aji. An ka kame ka lalabo, in dai tauri ya kan ma maganin ƙarhe na ƙwarai na. To yuƙan nan ba ta yanka abin dajin nan.
Subhan, ta lalace.
Awo, kuma in ka ci maganin ƙarhe na ƙwarai duk busa za a yanka ka tai ka riƙa ta, in ba ɗaga aka yi ba yuƙan nan naman busa nan ba ta yankuwa.
Na'am. Ba za ta Subhanallah.
Shi mun ka ɗauka tauri.
To baba, idan an fita farauta aka kama dabba, to wa zai yanka ta?
Waɗanda an nan kusa. Kai in kana da magani an haga ka jawo yuƙa ta dunƙule sai a ce ɗaga da nan, sai a jaye ka, sai a amsa a yanke.
Na'am.
To mun ɗaukai shi tauri tauri na.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma shaye-shaye yanzu sun ɓanna tauri.
Eh. To baba, a yanayi na rayuwa wataƙila zai zama 'ya'ya haka da yara, wataƙila zai zama ba za ka rasa magaji ba wanda yake abun nan ɗinka, yake biye da kai a harkar nan taka ta farauta ko ta ƙira. Waye magajinka?
Kamar ga yanzu?
Na'am.
Shin wanda ya koya min ƙira ko wanda ni koya?
A'a, magajinka kai wanda Na'am.
Umar Ɗangwani. Barga.
Ɗanka ne ko yaro?
Wa Nana.
Okay. To shine magajinka kuma?
Au, mu can ga tama wasu shi an magajin mutum.
Na'am.
Shi awon mutum. In ka ce ɗanka, to yaron ka kenan wanda ka haifa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi mun ka ɗauka.
Na'am.
Ka san ko wace ƙasa da ta Hausa.
Eh, to wanne ne yaronka? Yaronka.
To yaro na wanda ni koya ma ƙira suna da yawa.
Farauta fa?
Farauta yaro ni ban kusa iyaka wanda koya ma ƙira ba.
Na'am.
To ni koya ma farauta ban san iyakarsu ba.
Na'am.
Wanda ni koya ma farauta.
Eh.
Da gida da ƙauye wanda ni koya ma farauta ba su da iyaka.
Amma wa kake ganin zai biyo bayanka a yanayin gwagwarmayar rayuwarka?
To yanzu dai ga farauta ita na tashi dai yaro wanda ni na amana ban da kamar Haruna Abaza Kebbi.
Na'am. Na'am. Ɗanka ne?
Har bisa yanzu.
Ɗanka ne ko yaro ne dai na abun nan?
To wani waje ɗana na, wani waje kuma yaro na na.
To kamar yaya ya zama haka?
To mahaifi ne dai wana na.
Ɗa ne.
Shi na gani tare da magaji na wana.
Na fahimta.
To sannan kaga shi kuma ina tare da wane. To wane Allah ya mai cikawa sai mun ka ga mai rura tare da shi Haruna Abaza Kebbi.
Na'am.
Bakin game wadda mun kai har bisa yanzu.
Na'am.
To ban da iri ne, kuma ina roƙon da na har da ci murama hawaya ta ne kada Allah ya kawo abin da ka saba mu da shi.
Allah ya sa mu dace.
Dan duk wanda mun kai rigima da shi minti guda ba a yi ba shirya ba a iya gane mu yi ba a gane ba mu yi ba.
Subhanallah.
Shi azzama.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
To amin.
Yanzu irin wannan magani da kake magana cewa idan mafarauci ya zama yana da shiri sosai ko ya kashe dabbar daji ba ta yankuwa a gurinsa. Ana samun irin wannan sirrin ko yanzu, baba?
Ana samu, ba guda ba biyu ba.
Na'am.
Akwai wanda za a baka ka sha ga nono da 7 zuwa 7. Akwai wanda za a baka kai mai ci 3 ya kamma.
Na'am. To Allah ya sa mu dace, baba.
Amma wannan wanda aka waci 3 ya kama mutum baki na.
To.
Amma wanda aka sha ga nono daidai har ya kama mutum bai kawo cutar komi.
Shi ba shi da matsala
Awo, ba a saran mutum kuma da ƙari a wasa.
Na'am. To a 'ya'yanka baba, waye kake tsammanin zai gaje ka?
To yara masu gado na suna da dama dan Allah ba ni yara masu yi. Zaman da dai aka yanzu ina da yaro da aka ce ma Janedu.
Na'am.
To yana komi da komi yana yi. Akwai yaro da aka ce ma Shabi'u.
Na'am.
Ƙaramin su. To duk abin da na rufe shi ka shan tone shi.
To shi ne dai kake kallon wataƙila magajin naka.
Awo.
To Allah ya ba mu sa'a.
To amin.
To baba, wanda fata kake da shi game da ita wannan harka ta sana'ar farauta nan gaba, ga yanayin shekaru naku sun tura, kuma kana kallon ƙasa wanda suke biyo bayan naku ba lallai ya zama sun taka sawun da kuka ɗaga ba?
To ina da yaro da aka ce ma Ɗan Ba'u.
Na'am.
Yana nan ya riƙa ta ƙwarai. Kuma shi yaron ga Shabi'u.
Na'am.
Bakin nashi tashi dai yanzu duk inda na jefa gulma ya tai.
Na'am.
Bauchi ɗaya abban ta da shi ba. To bana in Allah ya yarda dawan Bichi in ya kwashe in bana sai na tai da yaron na. Tun da suna kai masu da amma ya sai mun bi su.
Na'am.
Ka san kowa nashi lokaci.
Gaskiya ne.
Kasuwan Bichi su da iska yanzu. Mu biye muke yanzu.
Na'am.
Tunda tsufa ya kama.
Da da da.
To suna da yawa ai ka san mahoratan namu.
Eh, ka ce ku biyar kuke yanzu. Yau biye.
Biye.
To.
Ka san Hausa iri iri ta.
Eh, to baba, muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla.
Madalla. Mun gode.
Madalla.